Mata 'yan uwana, mu zama mu masu tsafta ne, masu ƙaƙal kowane lokaci. Duk sati ya zamanto mun tsefe kanmu da namu da na 'ya'yanmu. Kun ga ga yanda kaina yake. Mu tsefe kanmu, mu wanke shi tas ya bushe. Mu je mu yi kitso ɗaure-ɗaure ne, a'a kitson hannu ne, weaving ne, a'a da attachment ne, ya danganta da ra'ayi irin wanda mutum yake so ko kuma ra'ayin matan aure irin wanda mazajensu suke so. To mace ya zamanto mace tana gyara kanta. Kun ga dai gashi nan nima na gyara kaina, wannan shine example. Mata, ku daina barin kanku da dauɗa. Kai ki ga kan mace ya taru da dauɗa, ki ga kan mace wata ki ga kwarkwata ya taru a kanta, kwarkwata su yi falo da ɗaki a kan mace, su yi katifa da matashi, su yi ‘ya'ya har da jikoki bayan sun kwaikwayensu. Haba mata yan uwana, wata mace ma tana jin kunya ta buɗe kanta a gaban ƙawayenta ko a gaban mata 'yan uwanta. Wata har a gaban mijinta ma tana jin kunya. To ke mace, idan baki buɗe kanki a gaban mijinki ba, a gaban wa za ki buɗe kai? Ki ga wata mace da tana cire ɗan kwali sai ki ji dum kamar masai aka buɗe. Haba, wannan abun kunya har ina? Ai tsafta ma, kika yi tsafta kika gyara kanki, ke karan kanki za ki ji daɗin kanki. Mata, mu dinga tsafta, mu dinga gyara kanmu da namu da na 'ya'yanmu. Assalamu alaikum.